So yanzu badan badan ma ce sun kai kenan su LMC.
Ai badan badan ma babba.
Eh, to amma yanzu in suka ci gaba da parading kansu a matsayin shugabannin jam'iyya na bangaranci, ya za ku yi?
To dama
Ku da ke kirarin shugabanci.
Muna so su yi ƙungiya ne?
A wai misali.
Ai support group ne. Kada ka ɗauke su magana wai.
Eh, ai kaga kamar irin na Kabiru Marafa, ai shi bai ce ya aza shugabancin jam'iyya ba.
Zaka ji Ba.
Karara ya faɗa ƙungiya ce ta siyasa.
Kai doctor, Su ma support group ne. Amma ba ka iya hana mutum ya yi pronouncement na wani abu da ya ga dama. Domin yanzu shi Isiyaka Ajiya ya tahi National Secretariat ya zo meeting a matsayin chairman. We were there last week. Ya je mana ce ya zo shine chairman na Zamfara. Ko kuma an zo zonal meeting ya je ya zauna ce shine chairman na Zamfara. Ko kuma in commissioner 'yan sanda ko DSS ko sun kira meeting ya ce shine chairman na Zamfara. That is it. Ko kuma in INEC ta kira meeting na stakeholder ta ce shine chairman. Look, kada su yi deceiving mutanensu. In an ɓata maka rai kan wani abu, to ɓata maka wani abu ko ranka ya ɓaci, to ba daidai ba ba ta gyara ba daidai ba. In kana kallon an maka kuskure, to kuskure bai gyara kuma kuskure, bai gyara kuma kuskure. Sai a nemi hanyoyin da ya kamata a yi Aiki da hankali.
Dawo cikin a yi aiki da hankali.
Cikin waɗanda ke tafiyar nan wa akwai mutane masu hankali. Ka gane? Wanda sun san abin da suke yi. So kada su bari wasu waɗanda ba su san ma abin da ake yi ba, kawai don ɗaya biyan buƙatunsu, su ja su su tafiya da su haka nan. Idan sun tafi da su a hakan, to wace riba ce za su cimma? Kuma su sani matsayinsu na shugabanni suna da haƙƙi na su yi ma magoya bayan su adalci. Ba ka jan magoyin bayan ka, ka san ba daidai ba ne, kuma ka ce ta bin ka don ɗaya kai biyan buƙatar ka, su ba ka duba kallon masu bin ka.
To yanzu matsalar dai Zamfara, kana ganin akwai yiwuwar za a iya sasanta ta APC ta koma abu ɗaya kamin mu fice daga?
Ina da yaƙinin insha Allahu duk abubuwa da kake gani, ai matsayin mu na shugabanni ba ma son kullum a zauna a ta faɗa. Kuma za mu yi iya ƙoƙarin mu wurin ganin cewa mun sulhunta 'ya'yan jam'iyya gaba ɗaya, an yi tafiya, an yi abu wanda ya dace, kuma an yi abu ɗaya. Kuma muna da yaƙinin insha Allahu adalcin da muke kan yi da kuma tabbatuwar shi, insha Allahu za mu yi abin da ya dace da kuma tabbatar da abin da ya kamata a yi.
To daga ƙarshe yanzu, tsakiyar borin nan da ake yi, waɗanne matakai ne kake gani shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na ƙoƙarin stabilizing ƙasar nan, ko kuma ya kamata, ko kuma yake kan ɗauka, ko zai ɗauka ma, la'akari da ila impact na wanga boren da ya bayyana ƙarara?